Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'du, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mai kallon mu nake maka sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu a karo na biyu a cikin wannan shiri mai albarka da zai kawo maka darussa da kuma abin izina da abin lura a cikin abin da ya shafi goma na farko na wannan wata mai albarka wanda yau muke 1 ga wata. Daga cikin waɗanda za mu kasance tare da su akwai Dr. Umar Hamza Ibrahim. Dakta, mu ne maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bayan nan Dakta malami ne a Jami'ar Bayero da take Kano, wanda muke masa barka da shigowa da kasancewarsa kuma a tare da mu a wannan shirin mai albarka. Sannan ga mu da Dr. Suleiman Mahmud shi ma a cikin shirin. Dakta, mu ne maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Dakta shi ma malami ne na jami'a da yake karantarwa a Jami'ar Kashere.
Bayero.
To dakta ya dawo Jami'ar Bayero, na tuna shi ma. To dakta, wannan tattaunawa za mu tattauna akan abin da ya shafi goma na farko na wannan wata mai albarka. Amma duk sanda za a yi magana a wannan goma na farko na wannan wata mai albarka, ya zama wajibi a kalli abubuwa da dama. Abu na farko da za mu kalla shine, ka san a wannan wata ne ake aikin haji.
Sosai kuwa.
To shi kuma aikin haji ya ƙunshi abubuwa da dama. Abu na farko, akwai guraren da ake aikin hajin.
Sosai kuwa.
Ka'aba, filin Arfa, filin Mina, Muzdalifa, Ramail Jamrat, duk abubuwa ne wanda ya ƙunshi aikin haji.
Goma.
Sannan a wannan kwanaki goman dai a ciki ne ake layya. A wannan kwanaki goman dai su ne kwanaki goman da Allah ya rantse da su. Wayannan kwanaki goman dai su ne kwanaki goman da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani aiki da mutum zai yi a wasu kwanaki waɗanda ba wayannan ba da za su kai wayannan.
Sosai.
To kaga akwai abubuwa kenan da dama.
Da yawa ƙwarai kuwa.
Amma mu fara da Ka'aba, dakta. Ka'aba ita ce alƙibla ta musulmai. Duk musulman duniya idan dai har yana so ya zama musulmi sai ya yarda da Ka'aba ita ce alƙiblarsa.
Sosai kuwa.
To Ka'aban nan akwai abubuwa da ike ya shafe ta, ainihin ginin Ka'abar, hukunce-hukuncen da suke ɗamfara da ita Ka'abar, sannan da masallacin da Ka'abar take ciki. To kafin mu zo nan mu kawo mai sauraro dakta, ita Ka'aba Allah maɗaukakin sarki ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albaiti wa Isma'il. Wasu malaman sai suka kalli wannan aya sai suka ce Annabi Ibrahim ne ya gina Ka'aba, kafin nan babu Ka'aba. Wasu suka ce a'a, ai Allah maɗaukakin sarki ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubaraka.
Wa hudan lil alamin.
Sai suka kawo wannan aya suka ce Allah ce inna awwala baitin wudi'a lin-nas,
Alladhi
farkon gida ko ɗaki da aka sanya don mutane ya zamto gare su. Sallah ya ce wanda yake a ina? A Makka. Ka'aba kenan. Sai suka ce to wanda ya gina Ka'aba Annabi Adamu ne, shine fara gina Ka'aba.
Annabi Adam.
Lokacin da aka saukar da shi Allah ya masa umarni ya gina Ka'aba. Duk da akwai magana ta uku, wasu sukan ce akwai mala'iku ne suka gina Ka'aba a farkon da Allah ya fara sawa a gina ta. Amma zance mafi inganci shine wa ya gina Ka'aba? Annabi Adam ne ya gina Ka'aba. Duk da na ga wani bayani da Uthaymin yake cewa a'a, shi fa yana ga Annabi Ibrahim ne ya gina Ka'aba. Saboda me? Saboda ai Allah maɗaukakin sarki ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida, ya ce kafin wannan babu wata aya da ta zo ta yi maganar gina Ka'aba kafin Allah ya saukar da wannan aya. Ya ce kuma gashi an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wani ɗaki ne Allah ya fara
Ginawa.
Ginawa.
ginawa? Sai ya ce Ka'aba ce. Sannan me?
Sannan Baitul Maqdis.
Sai ce Baitul Maqdis. Sai aka ce shekara nawa ce tsakanin gina Ka'aba da Baitul Maqdis? Sai ce shekara 40 ce.
40 ce, arba'una sana.
Sai suka ce to Annabi Yaqub shi ya gina Baitul Maqdis, shi kuma jika ne na Annabi Ibrahim. Wannan yana nuna maka cewa Annabi Ibrahim shine ya gina Ka'aba. Amma dai kamar yadda na faɗa, zance mafi inganci Annabi Adam shi ya gina Ka'aba. Dalili kuma yana nuna maka, dakta, ai Annabi Ibrahim lokacin da ya ɗauko matarsa Hajara ya kawo ta gun ya ajiye, sai ce me?
Rabbi ij'al hadha.
Bayan ya juya zai tafi, sai ce me?
Rabbi ij'al hadha
Rabbi ja'al hadhal balada amina. Ba ita ba, akwai
Rabbi inni askantu min dhurriyyati fi wadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram.
askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram. Kenan akwai ɗakin. Suka ce abin da ya faru, ruwan tufana da aka yi ko wani abu makamancin haka shi ya rushe gurin har ɗakin. To bayan ya rushe shi, shine Allah maɗaukakin sarki sai ya umarni da Annabi Ibrahim ya zo ya assasa wannan ginin na Ka'aba a yadda take a gininta na farko, a inda aka gina ta, ginin da Annabi Adam ya yi mata. To ya zo ya gino ta a wannan asas ɗin da Annabi Adam ya gina, ya mata wannan ginin. Kaga ya nuna cewa Annabi Ibrahim ƙara gina Ka'aba ya yi kafin shi akwai ta.
Sosai.
Na'am.
Na'am. Idan muka kula, malamin ƙari akan abin da ka faɗa, yadda shi Annabi Ibrahim alaihi salam ɗin ya zo ya ƙara sabunta gina Ka'aba. Za mu ga lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya taho da shi da iyalinsa, yani Hajar alaihi salam, suka zo suka zauna a wannan kwazazzabon, wanda wani lokacin maka gabaki ɗinta kwazazzabo ne, fili ne, ba mutane, ba kowa a wajen. To da ya zo ya ajiye iyalinsa a wannan wajen, abin da ya bar musu ɗan dabino ne, sai kuma ɗan wannan ɗan gora haka ta ruwa yar ƙarama. To da ya bar musu wannan abun sai ya juya zai tafi, ya bar mata da kuma yaro ɗan ƙarami, sai ya juya zai tafi. Ya juya zai tafi, sai matansa take ta ƙwala mai kira sau ɗaya, sau biyu.
Shi Annabi Ibrahim da ya taho daga nan da shi da ɗansa Ismail da Hajara, wani ɗan ƙauye ne tsakanin Makka ya taho daga can koko a'a wani waje ne mai nisa ya taho daga tafiya mai nisa ya zo nan wajen ya ajiye su?
Eh, sosai. A taban tafiya ce mai nisan gaske, tunda kaga Annabi Ibrahim alaihi salam asali ai yana rayuwa ne a ƙasan Iraq, na ganin yankin Babil, a nan ya rayu wannan mamlakar.
Iraq.
To kaga daga can ya taho lokacin da Allah ya mai umarni cewa ya zo ya gina ko ya zo ya sabunta gina ɗakin Allah maɗaukakin sarki, kaga daga can kenan ya taho.
Ginin.
Sun yi tafiya mai nisa daga shi daga matarsa da kuma ɗansa ƙarami lokacin yana jariri.
Na'am.
To da suka zo wannan wajen, kaga ya ajiye su, ya juya kenan zai tafi, zai koma inda ya taho. Ka kaddara cewa yani mace mai rauni ce da kuma yaro ƙarami mai rauni, a kawo su wajen kwazazzabo haka, sahara, cikin tsaunuka, waje mai tsananin zafi, ba ruwa, ba komai.
Sahara inda ba bishiya, ba ruwa.
Amma saboda umarnin Allah ne ba yadda zai dama. Annabi Ibrahim ai yani aya ne wajen tadhiya da miƙa wuya da kuma biyayya wa umarnin Allah maɗaukakin sarki.
Na'am.
Haka yi wa Allah biyayya ya zo.
Ibrahim alladhi waffa.
Kwarai kuwa, Ibrahim yani ana magana shine wafa da duk wani abun da Allah ya umarce shi ko abun da Allah ya hana. Annabi Ibrahim san da ya cika wannan. To lokacin da ya zo ya ajiye waɗannan iyalan nasa a wannan tsibirin, ka duba ƙarfin imani da tawakkali irin na Annabi Ibrahim alaihi salam da kuma dangana da miƙa wuya irin na matansa na Hajar. Yani a ce mace a zo a je ki cikin tsauni, cikin kwazazzabo, ba kowa daga ke sai tsauni, sai sahara, sai dabbobi, sai kaza kaza. Kaga wanda ai ba ƙaramin imani da dangana ba ne da kuma yaƙini da Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda to lokacin da Annabi Ibrahim ya juya, sai ta kira shi, ta kwala mai kira, aka ce bai amsa ba, ta ƙara kwala mai kira, bai amsa ba, ta ƙara, sai ta ce to Allahu amaraka bi hadha, ma'ana shin ka gaya mana Allah ne ya umarce ka da cewa ka zo ka aje mu a wannan tsauni? Lokacin Annabi Ibrahim sai ce mata eh haka ne. Sai ce idan la yudayyuna.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Haka matan ta faɗa, ta ce in kuwa Allah ne ya ce ka aje mu a wannan wajen, to mun tuna da tabbas da yaƙinin cewa lallai Allah ba zai tozartar da mu ba. Kaga a nan a dukkan musulmi ya kamata ya samu yani kaso mai girma a wajen yaƙini da tabbacin a cikin al'amuran Ubangiji, da miƙa wuya.
Miƙa wuya zuwa ga Allah Ubangiji ba.
Kar mutum ya zamto yana raba ɗaya biyu. Duk abin da ya shafi Allah to ka miƙa wuya, ya zamto kana da tafawid, yani kana da cikakken sallamawa da miƙa wuya a lamarin Ubangiji.
Aslim qala aslamtu.
Kwarai kuwa, nan take
Ina ga dakta, ai ka karasa mai kallo mu fahimci tukun gina Ka'abar kafin fito da durus ɗin da yake yawa.
Ok, to fito da darussan, ƙwarai kuwa. To lokacin da Annabi Ibrahim ya ce mata Allah, ta ce idan la yudayyi'una, mana in dai Allah ne ya ce ka ajiye mu a wannan wajen, to Allah ba zai tozartar da mu ba. Da haka sai ta samu nutsuwa. Annabi Ibrahim shi kuma sai ya wuce, sai ya tafi. To da ya tafi ya yi gaba, ya tabbatar da cewa yanzu ba ta hango shi, sai ya tsaya, sai ya ɗaga hannu ya ce rabbana inni askantu dhurriyyati inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in inda baytikal muharram rabbana faj'al afidatan min nasi warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun.
min zurriyyati biwadin ghayri zar'in inda baytikal muharram liyoqimu salah min an-nasi tahwi ilayhim
Na'am.
To kaga Annabi Ibrahim ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, ga na kawo, na saukar da wani ɓangare na iyalaina, min zurriyati, wani ɓangare na iyalaina a wannan kwazazzabu wanda ba shuka ba komai a ciki. Amma ya Allah, na yi ne domin su zamto su tsaye da sallah, ma'ana ga su ga Ka'aba suke sallah suna bauta maka. Da haka ya Allah ka azarta su dukkan kayan marmari da duk wani abin da ake buƙata a wannan yankin, wanda wannan albarkacin addu'a Annabi Ibrahim din har gobe za ka samu a wannan garin idan ka abin da ake noma ko ina a duniya, ƙwarai ko za ka same shi a garin Makka da a garin Makka.
afidatan minan nas.
Waje al'afirta min nas tahwi ilayhim, Allah ka sanya zukatan mutane yani tana dan faruwa da wannan wajen.
Zan ya zama cibiya ce na al'umma gaba ɗaya, duk ta inda mutum ya fito wajen nan yake sake shauƙin ya koma.
Yawwa, cibiya ne, ƙwarai kuwa. Nan yake hari. Yanzu ka duba aikin haji, mutum zai je aikin haji a tamkar wani da ƙyar za a gama, wani ma zai yake kamar zai mutu yayin da ake aikin haji, ma ana gamawa kuma sai ya ji cewa zuciya ta dawo, yani yana shauƙin ana gama aikin hajjin to zaka ji fa Allah sa ai na baɗi tare da mu. Shine ta waje alafatin nastahu ilaihim warzuqhum min ath-thamarat.
A cikin adabinmu na Hausa, a cikin mawaƙanmu akwai wani da ya je irin wannan wahalar da ya sha, yi wata waƙa ya ce wai aikin da wuya hawan Arfa. Shi kuma wani nakidinsa yake wata waƙa yana cewa Allah ka kai mu Madina mu mutu can.
Allah sarki.
A cikin irin adabinmu na
Allah sarki, adabin namu na
Hausa.
to kaga duk shauƙi ne zuwa ga wajen.
Hausa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, haka ne.
Na'am, dakta.
To kaga bayan Annabi Ibrahim alaihi salam ya juya Ya tafi ya barta Ya musu wannan addu'a.
Yanzu dai ya tafi ya basu. Har ya musu addu'a.
To yanzu kaga zaka ce ba kowa a wajen sai Nana Hajara, sai ɗanta, sai kuma addu'a Annabi Ibrahim alaihi salam.
ita sai ɗanta.
To za mu ga me ya faru. To bayan ya tafi sai ya zamto abin da ya bar musu na ruwa da abincin, ruwan ya ƙare. Ruwa ya ƙare, yaro jariri Ya zamto yana kuka, yana jujjuyawa, yana birgima.
Ya salam.
Ka kaddara irin tausayi irin na uwa, tana ganin ɗanta yana birgima, ba yadda za ta yi, babu ruwan sha. To daga nan sai ta tashi daga inda take, sai ta haura kan wani tsauni, wanda wannan tsaunin shine dutsen Safa. Da ta haura kan wannan dutsen, ta duba gabar da yamma, kudu da arewa, ko za ta ga wasu ayare ko wasu mutane wanda za su kawo mata agajin ruwa. Ta duba ba ta ga kowa ba, sai ta sauko, ta sauko tana tafiya, ta zo wajen wani dan wannan kwari ƙarami haka, sai ta ɗan ɗaga rigarta, sai ta ɗan yi sassarfa haka, ta ɗan tafi haka da gudu. Ta tafi tana tafiya, ba ta tsaya ba sai da ta je ta can wajen Marwa.
Marwa,
Nan ma ta ƙara hawa, tana leƙen ko za ta hango wanda zai kawo mata agaji, nan ma ba ta ga kowa ba. To amma ikon Allah, a wannan wajen sai ta ji wani sauti, sai ta ce ta rasa kuma sautin daga ina yake zuwa. Sai ta ce to ai ka jiyar da wanda za ka jiyar, in akwai wani abun taimako a wajen In akwai wani abun taimakon da za ka yi.
taimako da za ka iya yi.
To nan take sai mala'ika Jibril sai ya bayyana mata. Da ya bayyana mata, shi kenan sai ya zo ya buga wani waje haka da fuffukensa. To yana buga wannan waje da fuffukensa, ikon Allah sai ga ruwa sai ya fara bugowa ko yadda
To yanzu wata ruwaya da ake ta faɗa ta wacce ta shahara a wajen mutane da cewa yaro idan aka kwantar da shi yana kwance, idan yana Kuka ko za ka ga yana mammotsa ƙafafuwansa haka da sauransu, da cewa irin wannan ne Annabi Ismail ya yi, sai kuma ruwa ya fita.
Tuttura ƙafafuwansa.
To wannan yana nuna cewa a karance a cikin abin da ya zo ruwaya ta hadisi cewa mala'ika ne ya Na'am, na'am,
Kwarai kuwa, mala'ika ne zai bugi wajen haka da ajini hassa da fuffukensa, wanda daga nan ruwa sai ya fara bubbugowa.
na'am.
To da wannan ruwan ya fara bubbugowa, shine ruwan Zamzam.
Wannan ruwan shine kuma ruwan Zamzam. Na.
To wannan ruwan da ya fara bubbugowa din, aka ce sai na Hajar sai tana ta ƙoƙarin kamfato ruwan haka, tana ƙoƙarin tattare shi haka.
Ta tare shi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inda ce ta bar wannan ruwan, lakana ma'an ma'ina, da ya zamto ruwa ne mai kwaranya, ba ma ma har nan da ya iso mana.
Ido ne mai nisa.
Kwarai kuwa, da ya zamto ruwa ne mai gudu kamar irin naharin Nil da sauransu haka. To amma wannan abin da ta yi sai ya zamto ruwan a taskace ki a wannan bigira.
Da wata hikima ta Ubangiji ta ya zama cewa shine zai zama wani ruwa wanda yake mai albarka, wanda shekarun da zaka duba da kullum da irin yadda ake shayar da shi, amma kuma baya yankewa.
To wannan ƙwarai kuwa. Ruwa mai albarka, wanda zaka ce ƙwarai kuwa. Baya yankewa. Ta addu'a Annabi Ibrahim da kuma yani mu'jiza ne ta Ubangiji ta bayyana a wannan wajen. Kaga sai ya zamto kamar yadda kai bayani, wannan ruwan ko ina yana kaiwa a duniyar musulunci. Duk zo sun je aikin hajji ko umra, ba ma ruwan da suke sha sai wannan.
Haka ne.
Tun zai je da goransa ya ɗebo ko da yaushe, shi zai koma. To ala ta hal dai, wannan dutsen da ta hau na farko ko ta sauko da ta zo wajen wannan ɗan kwarin, ta ɗaga riganta ta ɗan yi sassarfa,
Sarfa.
Sassarfa.
ta haura ta koma can Arafa. To wannan abun aka ce ta yi sau bakwai ne.
Marwa.
Ibn Abbas yake cewa wannan shine sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Kaga wannan shine dalilin da zaka ce Allah ya shar'anta mana.
Shi sa aka ce idan an zo milin al-akhdaraini sai a ɗan yi sassarfa a wajen Safa da Marwa.
Kwarai ko, sosai, wajen Safa da Marwa, wannan alama ta koriya da aka sa ɗin nan, wanda yanzu zaka in ka zo tsakanin Safa da Marwa, in ka gangaro a tsakiya wannan wajen haka yake, an sa alaman koren abu haka, za ga a nan mutane suke sassarfa maza in ana sa'ayi tsakanin Safa da Marwa.
Aha. Na'am, na'am. Na'am, na'am.
To wannan shine asalin Safa da Marwa da kuma yadda aka samo shi. Ma'ana Nana Hajar ita ta fara, daga baya kuma sai Allah ya shar'anta shi a matsayin ibada. To bayan an yi haka, kaga ta samu me? An samu ruwa.
An samu ruwa.
To kaga alaman rayuwa a wajen ya fara ta samu a waje, tunda wajen akwai ruwa a da.
Rayuwa ta samu. Yanzu za ka ga cewa alamu da idan babu wani abu, yanzu duk wasu dabbobi da suka za su ringa ƙoƙarin zuwa masu saboda ruwa, rayuwa ta zo waje.
Za su yawwa. To wannan shine abin da ya faru. Wannan shine abin da ya faru.
Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in.
Hai hai, ƙwarai kuwa. Sai zamto akwai wasu ayari mutanen Yaman, kabilan Jurhum haka, sun taho suna halin tafiya, sai suka ga wani tsuntsu yana shawagi a area. Suka ce, "A to wannan tsuntsun ai duk inda gan shi alaman cewa wajen akwai ruwa ne. To amma kuma sanin mu da wannan wajen babu ruwa, to me ya faru?" Da haka sai suka turo mutane guda biyu, yan aike guda biyu, ku zo ku duba mana me yake faruwa. Suka zo suka duba, ikon Allah sai suka tarar da saɓanin abin da suka sani. Da sun san waje ko zazzabo ne ba ruwa, amma suka tarar da me? Ga ruwa ya ɓuɓɓugo a wajen. Sai suka koma sai suka gaya wa sauran ayarin cewa fito wannan wajen da kuka ga wannan tsuntsun ruwa ne a wajen. Da haka sai suka taho kwansu da kwarkwatan, suka zo suka wajen Nana Hajar alaihi salam, suka nemi izinin ta cewa to ki mana izini mu sauka a kusa da ke tun daga ruwa. Ka san ruwa a wannan yankin da yana da tsadan gaske.
Har yanzu ma.
Har yanzu ma tsaba ne.
Aziz
Ya sosai kuwa. Da ana maganar ruwa ya fi fetur tsada.
Eh, ƙwarai da gaske. Har yanzu Aziz yani.
Saboda yanayin musamman ruwan sha da sauransu. To waje ne mai wahalar ruwa. Da haka suna ganin wannan suka nemi izinin na Hajar, in kin mana izini za mu zauna a kusa da ke. Ta ce eh, na muku izini, amma dai ni nake da iko da ruwa. Suka ce ba matsala, in dai za a ba mu da amfani ba matsala.
Na'am.
Da aka ta musu izini suka zauna a kusa da ita, sai zamto duk suna amfana da wannan ruwan, suna rayuwa da shi. To ikon Allah, a cikinsu suna da yara. Annabi Ismail alaihi salam shi ma kuma ya kai ma ya girma.
Ya kai har manzalin ya zama Ya zama mutum cikakke ko ya haɗa iyali shi ma.
Yau ya kai munzalin aure. Yawwa. Sosai kuwa. To sai ya zamto annabi wannan kabilan da suka zo na Jurhum din, Annabi Ismail lokacin da ya girma ya kai aure, sai ya aure a cikinsu. Kaga asalin Annabi Ibrahim alaihi salam ai ba balarabe ba ne.
Na'am.
Ko? Yani yare ne na ina ga Ibriya ko yaren Yahudawa shine asalin yaren su. To daga nan sai ya zamto Annabi Ismail alaihi salam ya aure ɗaya daga cikin Larabawa. To sai ya tunda ya taso daman a cikinsu, shi tun yana jariri suka zauna kusa da shi. To sai zamto ya taso a cikinsu, ya koyi yaren Larabci, kuma ya yi aure a cikinsu.
To da ya haka sai ya zamto kaga dukkan 'ya'yansa kaga ba Laraba ba ne na asali, ana kiransu al'arab al-musta'araba, ko Larabawan da suka dawo Larabawa wanda ba asalin Larabawa ba. To sai ya zamto Annabi Ismail alayhi salam ya girma, ya yi aure. To ana nan ana nan, watan wata rana sai ga Annabi Ibrahim alayhi salam ya dawo domin ya duba tarikarsa, abin da ya bari a wannan tsibirin.
Wato shi a addinin Musulunci, kamar yana ma cewa mu dan adam baya barin iyalinsa saka-saka, baya bincike a kansu, baya kuma zuwa ya waiwaye su, duk da ya san Allah ne maɗaukakin sarki ya ce ya bar su a nan waje, kuma Allah maɗaukakin sarki ba zai wofantar da su ba, ba zai tuzarta su ba. To amma dai a matsayinsa na uba, a matsayinsa na wanda yake ku anfusakum wa ahlikum naran, wato yana bibiya kenan, ya zo ya ga halin da suke
Ƙwarai kuwa, alƙa'id. A taban
Ya ɗauki
ciki.
lokaci bayan lokaci ba,
mas'uliyarsa.
Eh, na'am.
dama ai mas'uliyar tashi ce.
Mhm.
Don haka da ya bar su ba ya tafi ba ne na har abada.
Eh.
A'a, yakan zo lokaci bayan lokaci ya duba yanayin iyalansa.
Na'am, na'am.
To da ya zo shi zuwan da ya sai tarar da Nana Hajar alaihi salam sa'i yayi, ta koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki.
Mm. Mm. Mm.
Ɗansa kuma da yake ƙarami ya girma har ma ya yi aure.
Mm. Mm. Mm.
To da ya zo sai da ya zo gidan sai bai tarar da matarsa ba, ta koma zuwa ga Allah, sai ya tarar da matan ɗansa, shi ma ɗan baya nan.
Mm.
Sai ke tambayan matan, mana ina Ismail? Sai take ce mai ai Ismail alaihi salam ya tafi, zai je neman musu abinci, zai je farauta.
Mm. Mm.
Ya tafi farauta, ya je nemo abinci.
Mm.
Sai take
Da waje ne wanda baya tsiro baya fitowa a wajen, balantana a yi noma ko wani abu.
ƙwarai kuwa, ballantana a ce su yi noma.
To kaga zai zama ɗan adam yana dogara akan abin da ya yi farauta kenan.
Yawwa,
Kuma kaga wajen tunda harami ne ma watakila sai ya yi nisa da gari saban ya samu farauta, domin kaga ba zai yi farauta a nan wajen ba.
yawwa, don haka ƙwarai kuwa kafin ya ji. Bizabt, ƙwarai kuwa haka ne, wannan shine abin da ya faru.
Mhm. Eh.
Da haka ya tafi farauta, Annabi Ibrahim kuma ya zo gida bayana.
Mm. Na'am.
Da haka sai ya tambaya, take ce mai ai ya tafi. To sai yake tambayanta, yaya ne rayuwarku?
Mm.
To muna cikin wani irin rayuwa, hali mawuyacin hali, rayuwa ba daɗi. Ta yi complain dai.
Mm.
Take ga Annabi Ibrahim alaihi salam.
Irin ƙorafi da mata da suka saba da cewa ba su fiye mayar da abu zuwa ga Allah da godewa abin da yake a kusa ba, wanda yake wannan matsala ce ya dace ɗan adam ya gyara ta da mu da su ɗin gaba ɗaya.
Ƙorafi irin na mata sosai kuwa. Yawwa, yawwa, ƙwarai kuwa haka ne.
Eh, ƙwarai da gaske. Kaga ayar da malam ya faɗa dai, warzuquhum min thamarati la'allahum, yawwa, to kaga wannan godiyar babban lamari ne.
To, la'allahum yashkuruna. Kaga ita kenan ba ta cikin wannan shukur, ita babu.
Eh, wato shine aka samu matsala a nan kenan, ita bata yi godiya ba.
Yawwa, bata gode wa Allah halin da suke ciki, wanda shi mumini
Eh.
Bari ya Dakta ya gama kawo surar kafin mu dawo gare
Eh.
sai a dawo ake tsinta abubuwan.
ka, ka fito mana da abubuwan
Eh,
Ƙwarai kuwa haka ne.
ciki.
To bayan taƙaice abun a
na'am,
Na'am.
taƙaice.
mm.
Don haka da Annabi Ismail alaihi salam, Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo ya tambayi ina Ismail, aka ce ya tafi farauta.
Mm.
Matan ta yi mai complain akan halin da suke cikin yanayin rayuwa.
Mm.
To Annabi Ibrahim sai ya fahimci cewa wannan matan bata dace da ɗansa ba, musamman ɗan da Allah zai mai da shi annabi nan gaba.
Allahu akbar. Annabi. Mm.
Don haka to hikima irin na manya, hikima irin na annabawa, sai ya kisa to idan shi mijin naki ya dawo, ki ce ina gaishe shi, kuma ki ce na ce ya canza ƙofar gidansa.
Mm. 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 Mm.
Kaga babbar magana kenan.
Mm.
To da haka da ya dawo sai take Annabi Ismail sai ji cewa kamar dai akwai abin da ya faru a gidan, sai yake tambayanta, sai take ga mai eh gashi kaza kaza, wani ya zo dattijo ne mai kama kaza kaza ya zo.
Mm. Kaza.
Eh to me ya ce miki?
Eh.
Ta faɗa mai, me kika ce? Faɗa. Ya ƙarshe take cewa to ya bar wani abu na wasici? Ta ce eh, ya ce ka canza ƙofar gidanka. Sai ya ce haka ne, ce to ke ce ƙofar gidan. Da haka ilhaƙi bi ahliki, ma'ana na sake ki koma gidanku, ma'ana babana ya umarce ni cewa na sake ki.
Mm. Allahu akbar. Wato shi yasa malamai suke cewa dole annabi ya zama yaqiz fatin kenan, kaga kalma ce.
Eh ƙwarai kuwa, ya sosai kuwa.
Faɗin.
Kalma ce, kalma ce, amma shi ya fahimci saƙon.
Eh, Allahu akbar.
Ƙwarai kuwa. Don haka Annabi Ismail alaihi salam sai ya saki wannan matansa ta farko, ya yi da'a da biyayya wa mahaifinsa.
Eh. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Wannan akwai darussa masu yawa daga baya duk za mu zo kansu insha Allah.
Mm.
To da ya sake ta sai ya ƙara auren wata daga ciki.
Mm.
To bayan ya yi sabon aure sai kuma ikon Allah ba lokaci sai ga Annabi Ibrahim alaihi salam ya ƙara dawowa gida.
Mm. Mm.
Ya dawo sai tarar da matan da ba ita ce matan da ya samu a karon farko ba.
Mm.
Sai yake tambayan ta da irin tambayoyin da ya wucar.
Ma'ana an aikata abin da ya umarni kenan.
Ƙwarai kuwa haka ne, ƙwarai kuwa.
Eh. Mm.
To yake tambayan ina Ismail, ta ce dai ai ya je farauta. Me ma'ana ya abincin ku me kuke? Ta ce ruwa ne da nama.
Na'am, na'am.
Ne da ruwa da nama da shi muke, ya je yin farauta zai kawo mana nama wanda za mu ci mu rayu. To Annabi Ibrahim sai musu addu'a akan wannan abincin nasu. Manzo Allah yake cewa
Wato saboda ka ita ba ta yi
Ita bayan ya mata tambaya ba ta yi ƙorafi ba.
yau ba ta yi ƙorafi ba, ta nuna alhamdulillah suna cikin hali
Ta nuna alhayawa suna
Ma'ana tana ganin hali mai
mai kyau, yanayi
cikin yau.
kyau, ga ruwa ga nama.
mai kyau. To Annabi Ibrahim sai ya ji daɗi, sai ya addu'a wa abincinsu.
Eh, eh, eh,
Annabi ke cewa a wani lokacin babu hatsi a yankin, inda da hatsi ka ga yawa hatsin wajen addu'a da wannan addu'an ta bi.
eh.
To amma dai sai musu addu'a dangane
To ko yana daga cikin sirrin da ya sa
Iya abin da suke da shi.
ƙwarai kuwa.
kowane lokaci mutanen mu idan sun je Saudiya sai su ce shinkafa kaza,
Shinkafa kaza.
saboda kullum nama a wajen.
Ai nama baya yankewa a wajen.
Eh, yes, to yana daga cikin wataƙila addu'o'in kenan.
Ƙwarai kuwa. Taba'an addu'an Annabi Ibrahim alaihi salam kenan.
Na'am, na'am, na'am.
To bayan Annabi Ibrahim ya zo ya tarar da wannan matan ya yi musu addu'a, sai yake ce masa lallai Allah subhanahu wa ta'ala yake, ko kuma tun a wancan karan ne Allah subhanahu wa ta'ala sai yake gaya wa Annabi Ibrahim alaihi salam cewa mana za su gina ɗaki da shi da ɗansa, wannan ɗan nashi Annabi Ismail alaihi salam.
Mm, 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 mm,
To bayan dai ya dawo a taƙaice dai aka zo Annabi Ibrahim
mm,
Ita ai Annabi Ibrahim kafin ya tafi, bayan ya gama mata tambayoyi, sai ya ce to idan ya zo ki ce masa ya tabbatar da ƙofar ɗakinsa.
ƙwarai kuwa, ƙwarai. Iqra alaihi salam, mana ki gaishe shi, sannan kuma ki ce lallai ya ƙara tabbatar da ƙofar gidansa, ƙofar ɗakinsa.
mm, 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 mm,
To ya ce to da ya dawo, Annabi Ismail ya dawo, ya same ta, ya tambaye ta labarin dattijon da ya zo, take gaya mai ga abin da ya faɗa.
mm,
Sai ce to ai ke ce ƙofar, ya umarci cewa lallai na ƙara riƙe ki da hannu biyu biyu.
mm, eh, mm,
Da haka dai Annabi Ibrahim alaihi salam bayan wannan abin da ya riga ya wakana tsakanin shi da 'ya'yansa, daga baya kuma insha Allah ina ga a halka ta gaba za mu ji irin yadda aka zo aka suka yi taimakekeniya tsakaninsu wajen gina ɗakin Allah Maɗaukakin Sarki, ta yadda Annabi Ibrahim, Annabi Ismail yana ɗauko blok yana miƙowa, shi ko baban yana ginawa.
mm, mm, mm.
Haka suka gina wannan wajen.
Wato kamar cika abin da mala'ika ya faɗa mata kenan tun farko da cewa wannan ɗan naki Allah Maɗaukakin Sarki zai sa da shi da mijin da babansa su gina ɗaki kenan.
Ƙwarai kuwa. Su gina ɗakin Allah a nan wajen.
To kamar yanzu nan gaba shine abin da zai zo gina ɗakin Ka'aba ɗin kenan.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, haka ne. Da yadda da shi Annabi Ibrahim baba da kuma Annabi Ismail suka yi taimakekeniya wajen gina ɗakin Ka'aba, wanda har a yau dukkan duniyar musulunci suke kallo domin su bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki.
Eh, eh, wajen, eh, mm, mm, barakallahu.
Haka dai wannan shine na ga a taƙaice.
Mm,
Mai ma halka na gaba insha Allah ma ji sauran al'amuran da suke da alaƙa da wannan.
mm.
Insha Allah.
لبيك.